Kana so ka fara yin video content creation amma baka san ta inda za ka fara ba. Yana da kyau ka tsaya kalli bidiyon daga farko har ƙarshe. Idan dai ka kalli bidiyon daga farkon sa har ƙarshen sa kuma ba koyi yadda za ka fara ƙirƙirar video content a yau ɗin nan ba, to ka kira da suna Garba. Abu mafi muhimmanci ko kuma abin da yake wahalar da dukkan wani sabon content creator shine selecting niche, wato ya zaɓi ɓangaren da ya kamata yake yin bidiyo a kai. So a nan idan kana so ka yi selecting in niche kuma ka zama very confused ko kuma baka san yadda za ka yi ba, abin da za ka shine kai tsaye ka ɗauki wayarka ka tafi ChatGPT. Idan ka je ChatGPT, ka yi masa bayanin irin experience ɗin da kake da shi. Misali, ni zan je in ce wa ChatGPT ni malamin makaranta ne, na yi graduating akan chemistry, amma ina da passion akan koyar da koyon kwamfuta ko kuma koyar da kwamfuta. Sannan ina son na ke yawan yin bayani akan harkokin kwamfuta da kuma digital skills. Ya bani shawara akan wanne irin video content ya kamata na ke. Ina rubuta mai wannan, zai analyzing the information da na bashi, zai suggesting irin bidiyon da ya kamata na ke. Kaga an wuce wannan wajen. Bayan ka samu niche, wato ka yi select in niche da ya kamata ka ke yin bidiyo a kai, abu na gaba kawai shine ka san yadda za a yi kawai ka fara yin wannan bidiyo ɗin. Idan kana da Android ko kuma iPhone, kawai ka yi amfani da duk irin wayar da kake da shi, ka samu wajen da yake da haske, ko kuma in baka da source of siyan haske ko ring light ko wani abu makamancin haka, ka samu inda yake da haske a gidanka ko gidanku, kawai ka fara yin bidiyo ɗinka. Bayan ka yi creating bidiyon ka, kai tsaye ka ɗauki wannan bidiyon ka tafi ka je ka danna www.capcut, ka yi ka nemo CapCut, ko ka je Play Store ko App Store ɗinka ka yi download ɗin wani application da ake ce masa CapCut. CapCut application ne wanda ake editing ɗin bidiyo cikin sauƙi, ba shi da wahalar aiki, kuma akwai available tutorials wanda za ka je ka kalla a YouTube ko kuma a TikTok domin ka ga yadda za ka yi kai editing ɗin bidiyon ɗinka. Duk wannan abubuwan da na faɗa maka za ka iya yin su a yau ɗin nan ba tare da shan wahala ba. Bayan ka yi editing ɗin wannan bidiyon da kai, kai tsaye kana buƙatar ka ɗan samu knowledge na graphic design, sai ka je Play Store ko App Store ka yi downloading application da ake ce mai sa Canva. Shi kuma Canva application ne wanda yake da template na dukkan wani graphic design da mutum yake so yi. So abin da za ka iya yi da Canva shine ka yi creating graphic information kamar thumbnail ko kuma banner da za ka sa a jikin bidiyon ka. Dukkan wani wanda yake video content, duk wani professional video content, waɗannan da su ne matakan da ya fara. So kar ka ji tsoron cewar ko kuma maybe baka da idea ko waye, kawai in dai ka bi wannan step ɗin za ka iya yin video content ɗinka cikin sauƙi. Da fatan za ku samu ƙaruwa da wannan bidiyon. Kada a manta da sharing da kuma subscribing ɗin wannan YouTube channel ɗin. Na gode, sai an jima ku.